Mage, 'yar mage baki daɗin goyo. 'Yar mage dai jiya shine ya buga final shi da Ramadan Garba Ramadan na ɓangaren Jamus. Dambe ba ta gwani ba, inda aka yi turmi ɗaya ɗaya har turmi huɗu, dambe ba ta gwani ba. A wannan shiri namu gani gani tare da Musbahu ga kuma 'yar mage. Masu kallo, idan kuka biyo mu a cikin wannan tattaunawa har ƙarshe, za ku ji bayani daga bakin 'yar mage ya wannan dambe ta kasance, sannan ya za ta kasance nan gaba ranar Ladi mai zuwa. 'Yar mage, barkan ka da shigowa.
Barka ka dai.
'Yar mage, jiya kun buga final tsakaninka da Ramadan Garba Ramadan. An ga ka kwashi shoki a turmin farko, wai me ya faru ne?
Gaskiya ne. A ai ka san haka dan ba take ita. Hakan ma kawai Allah ne dai ya sanya za a tashi da ruwa, amma ni na yi tunanin zan buge shi. Saboda ai da confidence na ta shi ya sanya har ma ya taɓa ni ɗin nan. Ai da confidence a damban na. Kawai sai dai duk abin da Allah ya daidai ne.
'Yar mage, wa an ce kana da wayan dambe, amma jiya wayanka ya ƙare.
Ba maganar karewa wayo ba, ka san in confidence ma yayi yawa to ana ɗan rage wayo, ko ba haka ba? To confidence ne yayi yawa, ka gane? Eh.
Eh, 'yar mage, jiya an yi turmi ɗaya ɗaya har turmi huɗu. Ana tsammanin za ka ci Ramadan a turmi na farko, kamar yadda aka ji kudawa suna cewa a turmin farko suke tsammanin za ka buge Ramadan. Sai gashi an kwashi turmi huɗu, kuma wasu dama ma suna ta ka kwashi kashinka a hannu.
To ai ga dai damban na ai an yi. An yi damban kuma dai ko foyan ban hita ba. Kuma dai an yi baƙin aiki. Ya taɓa ni a turmin farko, ni kuma na taɓa shi a na biyu. Ko ba haka damban take ba? Tunda shi ma ai na tsitsula mai a ciki sosai. Ya ji, ko ba haka ba ne ba?
Yar mage, an ce wai ki faɗi aka baka, shi yasa ka ki faɗuwa. Ya wannan magana take?
Allah ba wata kifaɗi, to shi ba shi kifaɗin aka bashi. Ai ba wata kifaɗin da aka ban ko wani wannan, a'a. Kawai dai addu'a ce ta mutane da ta iyaye, ko ba haka ba?
To yanzu yar mage, gashi ana tunanin cewa gaba za a kuma koma damban nan. Wannan damban da ka shigo an ga kamar jikinka a mace a kare kake gabaki ɗaya.
Kai.
Amma kuma da aka shiga fili bayan an fara sai aka ka cakin ka tsaya.
Kan barau ba.
Ana buga damban.
Ai da confidence ɗina na zo, ina ga ma ba wani karaya ko wannan, a ba da Allah. Wanda zai mutu ai la ba ta mai faɗuwa ɗaya ce kuma.
To yanzu yan mage, ba mamaki cewa ba da daɗewa ba za a kuma mai da ranar da za a yi wannan dambe. Wannan shiri kai.
Sai an shiga za ka gani.
A kuɗin kaɗan ba za ka gaya mana shirin da kai ba?
Ai sai an shiga kawai za ka gani. Ai waɗuwa ɗaya ce, sai an shiga.
Misali 'yar mage, dambanka da Ramadan za mu iya cewa damba ne wanda an yi ɗaya, an yi biyu, kun yi wajen damba uku. Damba bata gwani ba, wanda ake cewa ya buge ka ɗaya ɗaya ba ko ɗaya kuke, haka ne?
To ni dai ba haka ba ne ba, tunda na buge shi an ce an hura, an dawo ya buge ni.
To ai lafari bai ba da naka ba.
In yanzu ya ɗaga man ɗaya, a lafari bai ba da ba, ko jiya ai shekaran jiya wancan Sha'aban ya buge shi an ƙi ba da, mu kuma mun ba kanmu. Eh mana.
Dama ɗan wasa yana ba kansa kisa?
Kisa.
A zahiri ka gani, in yanzu ya ɗaga man ɗaya na ɗaga mai.
Eh.
Na ga ba halattacce ba ne ba ba. Eh?
Na kai na ga halatta.
Ni ya halatta wajena da kudawa kuma.
Na ga ya halatta.
Ya halatta.
Eh.
Wai a dokar dambe an ce sai labari ya ba da kisa ne sannan ta zama kisa.
Ai ana maguɗi lafarin ma.
Eh.
Ko kisan da Sha'aban ya yi mai shekaran jiya wancan nan ya a ƙi ba da kisan nan dan Allah. Aka ƙi ba da ta. To kuma mu mun ba kanmu.
Aw an ce an hura ma.
Wai an hura bayan an buge shi, wai bayan hili meye meye. Ai mu mun ba kanmu.
Idan za a koma wannan dambe, yar mage, ana tunanin za a koma wannan dambe kila, ana tunanin kila ranar Ladi.
Eh.
Yanzu wannan salon dambe an ga kamar dabara ka ta ɓace a wannan ajiya. An ga gaba ɗaya wayanka, wasu na cewa wai wayan yar mage ma ya ƙare. Wannan salo za ka canja?
Ba wayo na ne ya ƙare ba.
To
Na gaya maku confidence ne ya mai yawa an na yi wannan tashin daga nesa, ba wai wani abu ba. Ko ba haka ba? Kuma faɗuwa ɗaya ce, ai kuma kun gani ban tsoronta. Kaddara ce musulmi ta kaci, in ta ci kafiri ta yi ɓanna ɗan durin uwa.
Yar mage, da yawa an ce wai saboda wannan wayan naka da kake, wai da ka yi kiwon maguna ne kake ganin irin wayan da mage take da shi, wai a nan ka dinga ɗaukar wai Texas ne abin da mage take yi.
Eh.
Ya wannan magana take?
Ni ba wani kiwon magunan da na yi, kawai dai Allah ne mai ba da.
Eh. Allah ne baka dabara.
Gaskiya ne.
Eh.
Asan mutum ko gidansa in bai da dabara ba a san shi. Ba biya san shi aka yi ba. Ai yana son mai wayo ko a gida.
misali yar mage, a wannan dambe, dambe ne wanda za a cewa na naira ɗaiɗai har naira miliyan 2.
Wanda ka yi damben nan ka wai kafin ma mu zo ga wannan tambaya, mutum nawa ka buge har ka zo ga wannan mataki?
Oh. Farko na buge Bagon Audu Argungun, na buge Shagon Bagon Manta, na buge Aljanin Yahaya, sai muka yi dambe da Autan ɗan Banza Skono, sai muka yi da Garkuwa ita ma ya Skono, dambe biyar na duka.
Dambe biyar kai. To gashi Allah ya kawo ka final kuma wanda an yi buga final nan jiya an yi turmi huɗu, damben nan bata ƙare ba, wanda ake tunanin za a koma kamar yadda muke gaya maka.
Wannan na shidda.
Yanzu an ce kayo shiri a wancan. In muka ce shiri, shiri na neman tambaya. To wannan wanne shiri kake da shi?
Ok, shi bai yi ba kenan shirin. Ita haka nan mana.
Eh.
Ita haka nan in bai yi shirin nashi ba.
A kowa ya shirya kenan.
Ko a shirya?
Kowa ya shirya.
Eh.
Kamar wannan ma da za a ƙari kowa ya shirya. Sai abin da mita ta gwada.
An shirya ko za a shirya? Ko an shirya tun yanzu?
Cikin shirin ake yi.
Cikin shiri ake.
Yar Mage, a wannan damben da kuka yi, duka a turmayen da kuka yi, wani turmi ne ya baka mamaki kuma wani turmi ne ya baka wahala a ciki?
Ni gaskiya tabbas an dai taɓa ni a turmin farko. Amma ni duka damben ba wata wahalar ta bani.
Ba wahala.
Wallahi ba wahala.
Eh.
Ai ban ma so a wani kuta hannu ba ko wani wannan.
So kai a ci gaba a ɗora har dare kamar yadda kuke da Sarki Garkuwar Cindo?
Eh mana. Ai to ai ka gani ana dambe ya ce hannun shi ya yi tsami an warware, ana damben gasa haka. Ai kawai in aka fara an fara har ba ruwan mutum da tsamin hannun mutum. Ni ma ai mutum ne kuma ina jin tsamin hannun. Eh, ko ba haka ba?
Okay.
Amma kuma nake daurewa, ai dauriya ce ba wani abu ba.
Yar Mage, wai turmin farkon nan wasu suna cewa kwata kwata baka ga Ramadan ba, kawai zuwan hannunsa gani.
Eh.
Shi
Wallahi ina ganin shi.
to ya aka yi ka bari ya same ka? To bayan wannan wayan da kake da shi na kaucewa duka.
Na gaya maka in confidence yayi yawa ana taɓa mutum.
Eh.
To confidence ɗina ne yayi yawa, ba wai batun wani wannan ba.
Wato irin confidence, irin ƙwarin gwiwa.
Gaskiya. Kuma baka ga da ƙwarin gwiwa na ba ya bugan ya mun bugun da ya ci in faɗin
Wani kana tunanin
Eh.
kuma ka ga ban faɗin ba. To ai na samu abun ƙwarin gwiwa ne kuma na sa zuciya ne a abun.
Yar Mage, kafin a fara wannan dambe da ka shigo fili, a turmi na kai tunanin zaka buge Ramadan?
Eh. A turmin farko.
Kai tunanin zaka buge shi?
Eh wallahi.
To misali yanzu an yi turmi huɗu ba a buge shi ba, baka buge shi ba, gashi za a koma nan ma. In an koma na turmi nawa kai tunanin zaka buge shi?
To ita ma in Allah ya yarda, in dai Allah ya ban sa a turmin farko ma yana son in buge shi.
Eh.
Yar Mage, da yawa mutane sun ga wannan wasan naku kuma sun ji daɗi da wannan wasan da kuka yi, kuma an yi wasa cikin tsafta kuma an yi shi cikin sha'awa, musamman mutanen da suke Saudiya, dan akwai wani bawan Allah har ya turo min da bidiyon da ya ce da wafi ma yake kewaye ɗakin Allah yake roƙon ma Allah ya baka sa'a. To duk irin waɗannan mutanen wanda baka san su ba suke maka addu'a, me ya fatan ka da su da wannan ƙoƙari da suke muku?
Gaskiya gaskiya ba abin da zan ce sai na gode. Allah ya ba su abin da suke so duniya da lahira, Allah ya ba su gidan aljanna. Mun gode, na gode sosai, na gode, na ji daɗin kuma wannan magana. Na gode sosai kuma ka gaya ma bawan Allah nan na gode duk da ban san shi ba. Na gode, Allah ya ba shi abin da yake nema duniya da lahira, Allah ya ba shi gidan aljanna.
Wani alƙawari za ka yi wa Kudawa a damba na gaba?
Wasa na gaba.
Da yadda Annabi Muhammad, in Allah ya duniya don manzo zan buge Ramadan.
Da Allah.
In Allah ya duniya don manzo.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji Yar Mage inda yake cewa yake addu'a da cewa wannan wasa nasa na gaba idan Allah ya yarda yana sa rai zai bige Ramadan, kuma addu'arsa da mutane suke masa su ma yana yi musu godiya da wannan addu'a da suke masa. Kamar ni Musbahu Kano da ni da Aliyu Muhammad da muka tattauna da Yar Mage a wannan lokaci muke cewa masu kallo ku ci gaba da biyo mu, za mu ci gaba da kawo muku wannan hirarraki da mu da 'yan dambe da kuma sauran 'yan damben ma wanda su ma ba su fito sun yi performing sun buga wannan wasa ba insha Allah rabi.
Gaskiya ne.
Aliyu Muhammad, a ƙarshe me zaka ce?
Masu kallo a tasha ta da tashar Musbahu mai suna Musbahu Kano da kuma tashar damben mazaje su suka kawo muku wannan fira. Idan kuka bibiyi firarrakin mu, za mu nemo Ramadan ma shi ma domin mu ji daga bakinsa shi ma abin da zai gaya mana ya gaya wa kuma duniya. Yar Mage, ko za ka ɗan yi mana ɗan kirari ne?
Gaskiya ne. To ba abin da zan ce sai dai wayannan masoyan namu masu taya mu da addu'a a gaban ɗakin Allah. To muna ta godiya, muna ta godiya kuma a ci gaba da taimaka mu da addu'a nan, mun gode sosai.
Wai akwai wata tambaya Yar Mage da na manta ban maka ba. Lokacin da ka shigo fili, ka san Kowanne dan wasa yana fuskantar adawa. Wasu zaka yi suna cewa ba ma yi, ba ma yi, gawa ce. Wai ya kuke jin aka yi muku wannan magana?
Ai ni ba gani ba, ko an ce man dariya nake. To mi zan ji?
Ka san da maƙiyi da maƙiyi da maƙiyi haka ne.
Adawa gaskiya ce.
Gaskiya ne.
In ba baka da maki, ai ba kowa ba ne kai.
Gaskiya ne. To yar
Shine kawai.
To masu kallo, mun gode.
mage, mun gode.
Ku biyo mu
Yawa.
To ni ma na gode.
a cikin wannan tashi namu domin kallon irin wannan cikakkun firarraki. Mun gode.